Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na Tantiriya a Gidan Yari, kashi na 18. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Nela da sauri ta ce, "Ka daina ce min mace tam." Ta lallaɓa ta hau can gefe ƙarshen gadon tana furta wayyo a hankali yanda ba zai ji ba. Ta kwanta dai ta yi shiru tana karanta wasiƙar Jaki. Shi ma Spark yana kwance, ya wani baje daga shi sai gajeren wando. Nela kasa kallonsa ta da ƙyar take iya haɗiyar yawo. Yawun bakinta ma ya kafe. Spark yana kallon Jamilu duk abin da yake yi. Ranar Nela kasa bacci ta yi. Idan Spark ya farka zai lalube ta ji, sai ya ga idanta a buɗe tar, sai ya koma ya kwanta. Sai ƙarfe 3 na dare ya yi tunanin ta yi bacci, ya tashi a hankali zai duba ya taɓa ya ji, sai muryar Jamilu ya ji ya ce, "Kai ma ka kasa baccin ne?" Da sauri ya koma ya kwanta yana jin haushi ya ƙi bacci. Ranar a haka suka kwana ba wanda ya rinsa. Washe gari ta riga shi tashi baccin sa yayi lokacin, ita kuma ta gyara ko ina fes, ta siyo musu ti, ta gama kawo komai. Ya fito shirye ya yi wankansa cikin jallabiya fara mai tsada. Nela ta ga wani ƙiba yake ƙarawa da kyau saboda baya fita ko ina. Ta ce, "Mu karya, ni ma wanka zan yi, ka ara min kayanka na saka." Wai duk dan ta fitar da shi daga zargin da yake mata. Ya ce to da sauri, wai irin zai kalli jikin Jamilu. Tunaninsa a jikinta zai nuna a kayansa. Sai lokacin ta ce, "Good morning." Ya ce, "What good about the morning?" Ya ja tea ɗin suna sha. Ta ce, "Ya naga kafar har ta warke?" Ya manta ma jiya ya ce kafa na ciwo. Ya ce, "Ina tashi na ji ta warke." Sai da suka karya sannan Naila ta shiga toilet ɗinsa. Yau ma bata wanke wajen bobs ɗinta ba, ta bar mannewar da ta yi. Bayan ta gama ta shirya ta fito da kayan jikinta, ya ce, "Kace na ara maka kaya." Jamilu ya ce, "Bar shi kawai, na fasa." Spark tun yana so ya gane ma har ya gaji ya haƙura. Maman sa Asama'u ce ta zauna tare da ‘yarta ƙanwar Asama'u a ɗaki suna kuskus. Ta ce, "Kin ga wallahi ki rabu da zancen Spark ɗin nan. Idan ba so kike daɗin ku ya gano ina da sa hannu a kashe Asama'u ba. Kin ga ki rufa min asiri. Na yi zaton ‘yar uwata ce za ta ce a bawa Spark ya aura, sai kawai ya ce Asama'u, saboda Asama'u ta fi ki nunawa a fili tana son Spark. ‘Yar kishiya ce fa Asama'u. Hauka nake na yarda wata banza ta auri Spark, yaro mai kuɗi da arziki? Ga ki ‘yar da na haifa ɗan uwanki, wata banza can saboda na riƙe ta a dinga cewa ta zama kamar ‘yar uwa. Wallahi kar ki sake a gane. Kin san miliyan 2 na bayar aka kashe Asama'u." Kanwar Asama'u ta ce, "Ni wallahi ina son Spark, idan ba a fito da shi na aure shi ba ni ma mutuwa zan yi. Ni ina ruwana, ni na ce ki sa a kashe Asama'u? Ai gwara ki yi ƙoƙari ma a hana auren, amma kisa a kashe ta, ni ina ruwana? Kawai ki san yadda za a yi a fito da Spark na aure shi. Duk duniya na fi kowa son Spark ato, idan ba haka ba na tona miki asiri." Dadin sa Asama'u ne ya faɗo ɗakin ya ce, "Ba sai kin tona mata asiri ba, na ji da kunne na, amma ku dai jininku kun yi asara, kuma bayan arziki ba ne, ku uwarku ta yi asarar haihuwa." Nan take hawaye ya zubo masa ya ce, "Kun sa na kama yaro, na ɓata masa suna ba haƙƙinsa. To ki sani zan fito da shi nan da 3 days, ke kuma za ki koma prison." Ya durƙushe a ƙasa yana kuka wiwi yana furta, "Wace irin masifa ce wannan? Wannan me haka? Mama." Mama sai ta diriri ce ta fara cewa, "Tsaya ka ji yadda aka yi, ka bari ka ji mana." Nan take ya kira 'yan sanda suka tafi da mama, ya faɗa musu komai, wanda su ne suka kama Spark. Ya ce a haɗa da ƙanwar Asama'u a tafi da ita a kai kes ɗin kotu, za su fi bayani da kyau. Ya ɗauki waya ya kira dukkan manyan Spark ya ce gaskiya ta bayyana, amma su je kotu za su ga kowaye ya kashe Asama'u, ba wanda ya san waye. Ana dai ta jiran ranar zuwa kotu domin a ga waye ya yi haka. Jamilu yau ya fito yana kallon bal, wani ne ya bugo bal sosai ta zo ta daki cikin Jamilu. Nan take ya faɗi ƙasa a sume. Hancinsa yana jini, aka yi kan Jamilu babu ɓata lokaci. Goje yana wajen ya ɗauki Jamilu ya ji ba nauyi shafal, yana mamaki ya wuce da shi asibiti. Spark bai sani ba sai Goje ne ya ce budurwar kafa yana sume yana asibiti. Ko gama ji bai yi ba, ya nufi asibitin ya samu likita yana kan Jamilu yana cewa ya ƙi farfaɗowa, ina ta ƙoƙari dai.
Spark ya zo kan Jamilu, doctor ya ce, "Bari na je ofis na ɗauko kayan gwaji, zan kirawo wasu doctors ɗin. Yi ƙoƙari ka cire masa riga, ya fi shan iska." Jamilu yana suma bai sani ba. Spark ya cire uban rigar da ya jibga, sai wata T-shirt a ciki, ita ma ya ɗaga zai cire, sai ya ga vest ta mata. Da sauri ya janye rigar saman gaba ɗaya, sai ya ga nonuwa an ɗame su da sellotape da bandage. Da sauri ya mayar ya rufe rigar. Ya kama wandon Jamilu jeans, ya zuge zip ɗin, ya buɗa, ya ga pan da pad alamar period take. Ya sake jawo pad ɗin, ya ce har jinin sai na tabbatar. Ya kalla. Ya kalli gaban Naila ya ce, "Alhamdulillah, gashi nan kuwa. Bari na kalli kaɗan." Sai ya sauri ya gyara mata komai, ya zuge ya gyara komai, yana uwar murna ya ce, "Wallahi wallahi na faɗa wannan mace ne, ƙarya ne a ce namiji ne haka." Farin ciki ya ishe shi, ya sake kallon Naila a hankali, ya duka ya ɗora bakinsa a saman nata ya yi kissing ɗinta. Hayyacinta ta dawo lokacin ta buɗe ido ta ga Spark bakinsa cikin nata. Ido ta zaro ta hankaɗe shi. Ya ce, "Sorry Jamilu, ka ƙi farfaɗowa ne, shi ne na yi maka na baki ko za ka farka." Miƙewa ta yi zaune, sai ga likita ya dawo ya ce, "Alhamdulillah, ai ya farka ma. Shi kenan buguwa ce, ya je ya huta, a bashi ruwa ya sha." Spark ya ce, "To." Ya riƙe hannun Naila yana wani jin nishaɗi a ransa, bai nuna ya gane mace ba ne, ya bar shi a Jamilinsa. Fitowa suka yi, Jamilu ya ce, "Ka je ka rama min bal ɗin da ya buga min na suma, na faɗa maka. Sorry, by mistake ne ai," cewar Spark yana dariya. Ya rungumo kafaɗar Jamilu, Naila ta ƙwace kanta da sauri, "Na faɗa maka ni fa ba ɗan guy ba ne." Murmushi ya sake zuwa ya runguma Jamilu ta baya. Naila ta saka ƙafa ta take masa ƙafa, ya saki ihu ya sake ta ba shiri. Ganin ya ji zafi da yawa ta ce, "Sorry, taho." Ta miƙa masa hannu, ya ce, "Jamilu, kafiya mugunta." Fari ta da ido, ya saki dariya ya ce, "Jamilu Tero ɗan duniya." Naila ta yi dariya ta ce, "Faɗi ka ƙara," har da tallafo ƙirji ta ce, "Da a ce ina da bobs da na girgiza." To mu maza sai aka mana hallare. Spark ya ce, "Ya za mu yi Jamilu, sai haƙuri, gashi ba mata a nan." Naila ta ce, "Kwanan nan ni Jamilu zan fara kwartanci a gidan nan domin zan fara haura katangar mata." Spark ya ce shi ma ya yi mata ta 'yan daudu, ya ce, "Ke kike da beauty har da yin girgiza." Bata san shi murna yake ya gano mace ce ba. Naila ta dinga dariyar girgizar da ya yi. Ta ce, "Wallahi kai ma gidan yari ya fara ɓata ka." Hannu ya shanye ya yi fari da ido ya ce, "Ai dama ni can tsohon ɗan duniya ne, tacaccen ɗan bariki ne, kin taɓa ganin an kawo Salihi gidan yari? Ai duk mu ne 'yan iska." Naila ta dinga dariya har da riƙe ciki. Spark ya shafa sumarsa yana kallonta tana faman dariya. Wasu ɓangaren suka nufa wanda maza ne sun haɗa daba suna jin kiɗan 'yan tauri abinsu. Ana ta faman danna a shari'a. Spark ya yi kalar yanda Goje ke irin 'yan tauri wanda suke yi wa kansu kirari. A kusa da mazan masu jin kiɗan ya fara vibration, ya ce, "Kutumar dumadu, tsumina ya tashi, ku bani haƙuri." Jamilu ya saki dariya ya ce, Spark ya ce, "Kai yasa sai ni ɗan gidan Ahmad Malik na ƙasar Jordan." Jamilu ya ce, "Ai Malik ɗin na ƙasar Jordan kaka ne a wajenka." Ya ce, "Wuya a ƙasar Jordan billahi lazi." Jamilu ya ce, "Kai ya sa caucau, faɗa musu dan ubansu. Kowa ya ja da kai zai kai ƙasa, madalla da haihuwarka mai golden eye. Wuya a gidan yari." Dariya ce ta kama Spark, ya matsa gefe ya ja Jamilu, ya san Jamilu tantiriya babu ta ido sai ta fi shi zaƙewa a cikin ƙartai. Yanzu burinsa bai wuce ya zai ya hana Jamilu shiga cikin maza ba, a daina kalle masa ita. Ga Jamilu bata san ya san mace bace, sannan ba ta ji, mafita ɗaya ce ya fitar da ita daga gidan yari, ko nawa ne zai kashe a duniya. A can ɓangaren Beauty, waya ta kira daddy ɗinsu ta ce, "Don Allah daddy, a haɗa case ɗina da case ɗin Jamilu, shi ma a fitar da shi." Daddy ya ce, "Tab Beauty, wannan wace irin soyayya ce, baki san mutum ba, bai san ki ba, ai dai kya bari tukunna ki fara fita, idan kika fita sai a yi maganar Jamilu." Beauty ta ce, "To shi kenan daddy." Ya ce, "Beauty, kin kusa fita insha Allah, komai ya kusa kammaluwa, kuɗi sun yi aiki. Allah ya raba mu da talauci, talauci bai da amfani ko kaɗan." Beauty ta ce, "A'a daddy, shi ma yana da wani amfanin ta wani ɓangaren fa. Yanzu wani watakil idan aka ba shi kuɗin neman mata zai dinga yi, kuma Allah yana so ya je aljanna sai ya hana shi, ai kaga talauci ya yi rana. Wani caca zai yi in yana da kuɗi, wani guy, wani kuma dai ya bi hanyar banza ya koma ɗan wuta. To Allah yana son mutum, ai sai ya bar shi da talauci, a sa talauci ya masa ɗaurin kazar kuku." Daddy ya ce, "Yau Beauty tana wa'azi, ikon Allah, gidan yari ta yi rana. Yau Beauty ce take min wa'azi, na faɗa ta faɗa, kai duniya."
Dariya Beauty ta ce, "Islamiyya ce kawai ta ratsa ni Daddy, kuma ban gama shiryuwa ba fa haka." Daddy ya ce, "Ah, ni wannan gidan yaron alhamdulillah, ko iya haka ma na ji daɗi." Beauty ta ce, "Don baka san ta'asar da muke ba ne Daddy." Ya ce, "To Allah ya ƙara shirya ki." Beauty ta ce, "Amin." Suka gama hirarsu sannan ya kashe wayar. Yau Spark riƙen Naila ya hana ta tafiya, ta ce, "Ni wallahi ba zan kwana a nan ba." Spark ya ce, "To ya kake so Jamilu?" Naila ta fara shagwaɓa, ba ta san ma tana yi ba har doka ƙafafu. Ni sai dai ni ma ka biya min VIP ɗina," ta furta tana turo ɗan bakin ta gaba. Spark gaba ɗaya ya ji tsikar jikinsa ta tashi. Ya daure tare da basarwa ya ce, "Iye Jamilu, haka Daudu ta yi nisa kuma?" Sai lokacin Naila ta tuna mai ta yi, dariya ta ta miƙa masa hannu suka tafa irin yadda abokai ke. Ta ce, "Shege abokina, ka gane, ina fa sani ne jos a yi raha, ka san ni akwai wasa." Spark ya kalle ta kawai. Ya san wayan cewa ta yi a ransa ya ce, "Amma yarinyar nan da tsaurin ido take, wai shege fa ta ce mun ta rera ni fa. Idan na aure ta waye shugaban kuma? Na yi mata uzuri, ai duk ta yi ne don ta kare kanta." Suna da gatse ya tura ta saman kujera ta faɗa kai a zaune, shi ma ya zauna a ɗaya kujerar ya ce, "Jamilu, in tambaye ka mana." Naila ta ce, "Ina jin ka, ka taɓa yin budurwa?" Naila ta ce, "Kai ba ɗaya ba ma, ai ni da a baya ƙwallon mayaudari ne." Ya ce, "Ba wasa fa nake yi ba." Naila ta ce, "Na taɓa yi ba za su irgu ba, tun daga ƙauye na yi budurwoyi, na dawo birni har da su Kalida," wai saurayinta Khalid take nufi, wanda ta ce sai ya yi bulitin. Ta ce, "Kalida kyakkyawa ce sai dai baƙa ce, ni na fi son mace fara. Na yi na yi ta fara bleaching taƙi, ni kuwa na ce ta yi asara, na ƙi kula ta. Ta nace min kuma Allah ya sa ƙaddara ta ta jefo ni, kai har da yaran masu kuɗi." Ya fahimci zancen, ya san gaskiya ta faɗa, sai dai ta juya abin ta mai da shi saurayin mace. Shi kam ya gama gane kan Naila. Tuni ya tafi to waye Kalida kuma sunan idan za a juya zuwa namiji ya ce, "Oh Khalid." Ya ce a ransa, yarinyar nan tana da basira. Spark ya ce, "Doguwa ce Kalida ɗin?" Kishi ne ya kama shi gaba ɗaya, haushin Khalid yake ji. Naila ta ce, "Doguwa ce fa kyakkyawa na faɗa maka, saura kaɗan ma Umma su bani ita. Amma ya bata zo miki visiting ba?" Ta ce, "Dama ai na faɗa mata kar ta sake zuwa inda nake sai ta koma fara." Spark ya ce, "Sewa?" Ta ce, "Sai hajiyoyi, sai na ƙauye." Naila ta ce, "Baka faɗa min ya aka yi ka tsinci kanka a gidan yari ba. Ni ma ka ga na faɗa maka dalilin zuwa na gidan yari." Spark duk labarin da ya bata gaskiya ya faɗa, amma bai nuna mata cewar shi ne Asharaf ba. Kawai iya aurensa da Asma'u ya faɗa mata, sai sunan iyayensa da ƙanne da yayye. Su kenan ya faɗa, bata gane komai ba tunda ba sanin su ta yi ba. A daren kuma Mima sai kiran Spark take a waya ta faɗa masa an gano gaskiya, kwanan nan zai fito. Sai murna suke, Allah sarki, uwa da momi sun fi kowa murna. Shi dai ya ga suna ta uban kiransa, duk wanda ba su taɓa kiransa ba sai kiransa suke. Ya ce, "Wata na ya fi 3 a gidan yari ba wanda ya kira ni sai momi, Kamal da Rafik. Yanzu kuma har da su Papa kirana suke. Har da ƙannena." Kawai ya ƙi ɗagawa. Naila ta ce, "Ka ɗaga mana ko alkhairi ne, tun ɗazu wayarka take ringing." Ai buɗe wayar ya cire layukansa, dama jiya ya saka su saboda ba wanda ya san lambar sai momi, Rafik da Kamal. Ya san Naila ba ta sallah, amma sai ya ce, "Ban ga kayi sallah ba Jamilu, ni san ban taɓa ganin sallar ka ba." Naila ta ce, "Ai ni ba kullum nake sallah ba, yanzu ban ji ina so na yi ba ne shi yasa." Spark ya ce, "To ba matsala, Allah ya shirye ka." Ta ce, "Amin." Da ya takura sai Jamilu ya kwana a fat ɗinsa, sai ya ce, "Bari na je na ɗauko abu zan dawo." Ya ce, "Ka yi alkawari?" Ya ce, "Eh." "Ok fine." Jamilu ya fice ya koma ya ɗebo pad biyu da ta safe da ta dare. Ya dawo ya ce, "Me ka ɗauko to?" Ya ce, "Dama kayana na killace kar a lalata min." Ya ce, "To." Ta ce, "Bari na yi fitsari." Ta shiga toilet ta daɗe yana jin ta tana ta faman wanki. Sai da ta zo jikin sink za ta yi brush kawai ta ga pad gida guda a ajiye. Tsoro ya kama ta, ta ce, "Ai ban taɓa ganin ta a nan ba, kai yau na shiga uku, aljanu sun yi min ajiya." A guje ta ɗauro tawul ta fito, ta manta. Shi ta tsorata shi ma yanda ta fito da mugun gudu. Sai ya miƙe ya riga ta yin waje, ta ce, "Kai ka dawo zo ka gani." Ya bi ta da kallo kuwa tun daga ƙafafu har sama, jikinsa ne ya mutu ganin cinyoyin Jamilu lukuta-lukuta na mata. Tana jibga uban kaya. Jikin nata ma ya fi fuskar haske sosai. Sharewa ya kar ta gane, bai kalle ta ba ya ce, "Jamilu lafiya?" Ta ce, "Abu ne a cikin toilet ɗin, ka zo ka gani." Ta tararraba fuska. Spark ya ce, "Kai kamar ba namiji ba wai." Yana satar kallonta ya bi ta ciki.
Ya ce, "Mene?" Pad ta nuna masa da yatsa, ya ce, "Me wannan ɗin? Biredi kika kawo mana kuma toilet?" Nela a haukarta ta yi mamaki, ta ji daɗi kuma da bai san menene ba. Ta ce, "Ban taɓa ganinsa ba sai yau." Spark ya ce, "Baka kula ba dai. Ai ni na daɗe ina ganinsa, na zaci ma kai ne ka kawo." Nela sai ta fara rantse-rantse, duk ta zargi kanta, ta ce, "Wallahi Allah ba ni ba ne, ka ji na rantse maka da zatin Allah ba ni ba ne, sai ka ce mace, me zan yi da wannan ni kuma?" Ita ce take magana amma ita yake kallo, ya zuba mata mayan idanuwansa ya ce, "To tun zuwa nan gidan yari nake ganinsa a toilet ɗin nan. Maybe wani ne ya kawo ya ajiye." Nela ta ce, "Okay, na gane." Ya ce, "Idan kai wanka don Allah kar ka sa kayan nan, sun yi nauyi da yawa. Baka tunanin cuta ta kama ka ta skin?" Fita ya barta, ya je ya ɗauko mata jallabiya ya ce, "In ka sa." Nela ta karɓa tana ta zargin kanta, ta ce, "Wai me yasa yanzu ya daina takurawa sai ya kalli jikina ne? Karfa ko ya gano." Ta ce, "A'a, ai da ya gano ai ba zai kira ni da Jamilu ba." Kai Nela, ke ma kin yi shirme, kin fita da tawul. Nela ta ce, "To ai ya saba da ni, shi ya sa ma bai ko kalle ni ba. Ai ya haƙura ne, ya gama yarda ni namiji ne." Dariya ta yi har da tafi, ta ce, "Shege ni Jamilu tantiriya." Ta ce, "Yanzu zan sha iska." Ta cire salatab ɗin da bandage wanda take danna nonuwa tun daga gadon bayanta ta zagayo da shi. Ta taho da wani daga ɗakinsu, amma yau bata sa ta danna nonuwan ba. Ta ce, "Yau ku huta kuma." Ta yi wanka ta gama kenan ya yi mata noki, ya ce, "Buɗe ɗan Jamilu mai zamani, ga lotion ka shafa." Nela ta buɗe kaɗan tare da miƙo hannu waje. Tsokanar ta yi, ya riƙe hannun ya ce, "Wa na kama yau sai na kalle ka Jamilu." Ƙara ta saki tana jan hannunta. Body lotion ya bata ta karɓa, ya ce, "Jamilu, ba dai ƙaton hannu ba?" Ta ce, "Wallahi a'a, ba ni da ƙaton hannu ni." Ta rufe ƙofar. Tana dubawa sai ta ga ba irin nasa ba ne, ta zaro ido ganin hoton mace a jiki. Ta buɗe ƙofar kaɗan ta jefo man waje ta ce, "Ni mace ne da zaka bani na mata? Ka fa sa min ido Spark tam." Ta rufe ƙofar ta garam, ta shirya haka aka sa bes mai kauri da wando gajere na maza. Ta zura jallabiya, ta ga bobs ta koce ko a tsaye ana gani. Cirewa ta ta sa bandage ɗinta da sellotape tun daga gadon bayanta take lafta uban mannewa. Ta gama ta mai da bes ta ɗora jallabiya. Nela ta yi imani cewa Spark bai ganta ba kuma bai gane cewar mace ce ita ba. Ta fito ta gan shi a falo a kwance ya fara bacci ma. Tashinsa ta yi ta ce, "Ka je ka hau gadonka, ni a nan zan kwana." Spark ya ce, "Je ka kai bed ɗin, ni zan kwana a nan." Nela ta ce, "Ni wai wani imani ne ya zo maka ne? Aboki, ban ga kana haka ba da, ka fara acting daban, ka je ka kwanta. Ka ga Jamilu, ni ba na son surutu, idan kuma ɗakin naka za ka tafi to ga ƙofa na." Nela ta yi tunanin wani abin ke damunsa baya son surutu, ta koma ɗakin tana murna ta yi kwanciyarta ita kaɗai. Tunda ta zo gidan yari sai yau ta sha bacci na mamaki ta saki jiki, amma duk da ɗakin malamai ne ba ta baccin kirki, a tsorace take kar a kama ta. Yau kuwa har ya je sallah ya dawo bata tashi ba, tana uban bacci. Shi ma dai bai tashe ta ba, ya koma baccinsa a falo. Sai ƙarfe 9 ya tashi ya yi wanka. Duk tana barci har ya shirya cikin jallabiya shi ma fara irin ta jikinta. Ya ɗauki flax ya tafi siyo musu ti. Mutumin da Jamilu ke siyo masa baya komai Jamilu ke masa. Amma yau ya ɗauki flax ɗinsa ƙarami mai kyau na 'yan gayu ya je ya siyo komai. Chips ya siyo mai shegiyar tsada kamar mai ya dawo. Ya ji ƙarar ruwa alamar tana toilet. Ta yi brush da wanka. Ledar pad ɗin da ta gani jiya ta farke ta ɗauki biyu ta ce, "Yau ranar roshin ce, har biyu zan saka, ko tawaye ma sakawa zan yi." Ta shirya abinta, 'yar ƙofar ta buɗe kaɗan ta zuro hannunta ta ce, "Friend, miƙo min baƙar leda." Yana sani ya ce, "Ba baƙa," ya miƙa mata fara. Ta ce, "Baƙa nake so," ya koma ya ɗauko ya miƙa mata ta karɓa. Ta rufe ƙofa ta ɗaure pad ɗin da ta cire ta fito da ledar waje yana kallonta. Ta jefa a dustbin sannan ta dawo. Jamilu ya zo sanye da jallabiyarsa. Gani tai sun yi anko, shi kuwa gani yayi ta yi mugun kyau. Tashi tai ta koma toilet ta haɗa wayo sai ta leƙo ta ce, "Inna lillahi, Spark zo ka gani." Ya miƙe ya leƙa ya ga an buɗe pad ɗin an ɗauki wasu. Ya ce, "Ikon Allah." Jamilu ya ce, "Mutanen ɓoye ne suka ɗauka, wata aljanar ce ta ɗauka." Spark ya ce, "To a ɗauke ta a jefar." Ya ɗauka zai jefar, ta ƙwace ta ce, "Ina ruwanka, mutanen ɓoye sun yi ajiyar su, za ka jefar musu? Ka ƙyale musu su yi amfani da abinsu." Spark dariya ya ce, "To a bar ta Jamilu." Masu sauraro, nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba a ci gaban wannan labarin naku mai suna Tantiriya a Gidan Yari, wanda Asma Baffa ta wallafa.
Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.